لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wuraren da muke gabatar da karatuttuka tun daga jiya har zuwa yau, duk da yake daura a yau ne za a buɗe ta. Kuma gaskiya wannan tsari da aka yi ya burge ni ƙwarai da gaske. Menene tsarin da ya burge ni? Cewa a zo a buɗe daura a yi bayanin yadda za ta tafi. Wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske a tafiyar ilimi. Shi yasa malami ba zai yi littafi ba kawai kai tsaye ya shiga cikin littafi, zai yi muƙaddima. Wasu suna ce mata muƙaddima, wasu kuma suna ce mata tawti'a. Don kaka ga tawti'a wata rana ka ce miyar tawti'a, an gane ko? To wannan muƙaddima saboda ƙofa ce da za ka gane karatun da za a yi. Yana daga cikin kurakuran da muke yi, kaga mutum ya karanta littafi bai karanta muƙaddima shi ba, wannan kuskure. Yana daga cikin kurakurai ka karanta littafi ba ka karanta fihras ɗin shi ba. Malamai suke cewa idan aka samu littafi ba samu damar karanta shi ba, yau in ka sai littafi duk yadda za a yi ka karanta muƙaddima, ka karanta wannan muƙaddima. Abu na biyu ka karanta fihras, to ka samu ma'lumat amma haular kitab. Domin idan ka sai littafi in naka ne, yana da wahala ka karanta shi, da ka aje shi gida to shi ɗan ci mata kuma da ka aje. Amma idan ka karanta muƙaddima shi, ka karanta fihras, to ko da bayani ake so a taƙaice za ka amfana da shi. Shi yasa in ka karanta littafi da gaugawa ka kare aro kai, kuma in ka are littafin in ka karanta shi da gaugawa mai shi ya damu da littafin, dan shi ma wanda ya ba da aro in littafin bai dame shi ba, shi kenan. Don haka ina kira zuwa ga yan uwa ɗalibai, duk da yake malam mai gabatarwa ya ce malam ko sheikh, a'a, mu ɗalibai ne har yanzu, muna da ta ƙoƙari na saboda kai in ka hango wani abu na alkhairi ka yi ƙoƙari ya haɗe jama'a. Ilimi yana son sai an dage ƙwarai da gaske. To don haka gaskiya wannan tsari ina fatan ya ɗore duk daular da za a yi kada a fara ta kai tsaye, saboda lokacin da za a fara ta kai tsaye yana da wahala a tsaya a yi wasu bayanai da suke da alaƙa da ita daular ɗin kafin a shiga. To ba za mu yi bayanai masu yawa ba, amma za mu faɗi abubuwan da suke da alaƙa da ita daura da wannan littafi, da dalilin zaɓar littafin, da kuma yadda karatun zai tafi bi idnillah. Bana wannan daura ba ita ce ta farko ba, mun tsabo daurori ne guda shida. Muna tunanin a yi daura guda shida, daura guda Kwanni, daura guda Tawa, daura guda Maradi, daura guda Zandar, daura guda Agadez, daura guda Dogon Dutse. To amma ba mu sani ba lokaci ko zai isa, saboda bakans bana yana ƙoƙarin yi muna halin shi. Ko ba a samu duka ba, muna sun za a samu alal akalla daura guda huɗu. A Kwanni an yi kwanaki mun gabatar da daura. Wannan daurar na zaɓi waɗansu ilmomi ne, dalili kuma Shine cewa duniyar da muke ciki tana samun sabuntaka cikin ɗan ƙaramin lokaci, kuma wato rigingimun cikin gida da muke fama da su, waɗansu daga cikinsu daga wani wuri ne aka jeho muna su, saboda Turawa sun karɓi rapport da ake kai musu game da ƙasashen Musulmai na shekara 50-50. Dama akwai rapport da ake kai kamar wata 2 zuwa wata 2 ko 3, wannan ƙarami ne. Akwai na shekara, akwai na shekara 5, amma shi na shekara 50 yana da muhimmanci gare su ƙwarai da gaske. To sun fahimci cewa idan ana son a yaƙi musulunci, dole sai an canza salo, dole sai an canza salo. Miye dalilin sai an canza salo? Suka ci kamar suna ganin Kirista zai zo, Bature, ya rayu cikinmu ƙasashen Musulmai, ya shekara 50 yana da awashi ta Kiristanci, amma ya koma bai samu mutum ɗaya ba, mutum guda ba samu. Watakila ana samun waɗansu mutane waɗanda talauci ya buge su, su ma suna zuwa ne don wannan abin da ake ba su, ba haƙiƙanin abin suka yi imani da shi ba. Tunda an samu wani daga cikinsu da aka ba da wata kwantara cikin su na ƙasashen, aka ba da kwantara ta sayan dabbobi a raba mutane a yi da'awa ta Kiristanci. To shi sai an ka raba ba ba shi ba, shi ma yana cikin 'yan manyan. To sai ya kwashe kuɗi, ya ce duk manyan da suke tare da shi, ya ce duk musulmai ne, ya ce cikinsu babu Kirista ko guda, ya ce duk suna sallah, ya ce amma salar da ake samu da kwantara da ake basuwa ta rabon abinci da dabbobi, ya ce shi yake sawar wasu suna gaba. Ya ce inda har gaskiya ne ana son a sami na gaskiya daga cikinsu, ya ce a yanke biya, a yanke ba da dabbobi da abinci da taimako, ce yanzu za a ga wanda yake yi da gaske. Wannan daga bakin ɗaya daga cikinsu ta fito. To sai suka ce yanzu dole a bi hanyoyi na yakar addinin Musulunci sababbi, abinda ake kira tashdidul manahij, a canza salo saboda an ga wancan tsohon salon bai da amfani. Idan aka canza salo, abu biyu za a ɗauka. Hanya ta farko shine a zoma musulmi da sunan musulunci da aikin musulunci don saboda a yaudare su. Wasu proje-proje da kuke gani, ko mu ce ONG ONG, wasu za ka ga kamar ana cewa aikin musulunci ne ake yi da sunan musulunci, amma hakikatan babban bironsu yana Paris ko London ko Washington. Ba masallaci ne kake takama da shi ba, an yadda a gina masallaci. Ba makaranta ce kake cewa ba, an yadda a gina makarantar, amma wa zai karantar? Sai suka ce to yanzu abinda za a yi, a karanci aƙidodi na musulunci na da, waɗanda dama can musulunci ya yi fama da su. To waɗannan aƙidodin dama suna da gurɓatattun manahij, to sai a zo musulmi da su a tado waɗannan uslubai daga bacci. To wannan shine hanya ta farko yanzu da suke son abi. Duk wata aƙida wadda ta taɓa ba musulmi wahala can da, to a samu waɗanda cikin musulmi sun yarda da ita, sai a ba su kuɗaɗe don su yaɗa wannan aƙida don a raunata musulunci a cikin gida. Hanya ta biyu kuma, a samu aƙidun da suke danganta kansu zuwa ga musulunci amma su ba musulmi ba ne. Domin akwai waɗansu firak, abubuwan da suke zuwa da su ba za a kafirtar da su ba. Akwai waɗanda abin da suke zuwa da shi su danganta zuwa ga musulunci kwata-kwata ma bai dace da musulunci ba, kafirci ne. To waɗanda abubuwan su ake son a taimaka ma, domin mutane ba za su taɓa yarda da bature in sun gan shi kamar sun ga makiyi, kuma sun san ya bambanta da su. Amma idan ɗan garinku ko ɗan ƙasarku ko wanda kai yarda da addinin ko ɗaya ne ya zo da abu, to kubce mishi yana da wahala.
Kuma suka nuna kada a damu da manyan mutane. Duk wanda ya kai shekara 40, 50, suka ce kada a damu da su. Yanzu kuna ganin ana zuwa ana gina coci cikin daji inda babu kowa, ana yin wannan aiki. Wani sai ce ji shirme, ji shirme, ba shirme ba ne. Suna tunanin 'ya'yanmu da za su taso ba za su iya bari addini rikon da muka yi mishi ba. Kenan mu yanzu mun rige mun tashi cikin musulunci, mun san musulunci, mun yarda da musulunci. In ba ka ga mutum ya bi hanyar coci ma, wani lokaci da lura ta sassa gida, balantana a ce ya shiga ciki ya wani aikin ibada. To amma yaranmu suna ganin nan da 'yan shekaru za su gurɓata musu tunani, to shi sa bari a yi gijan da za a tarbe su kafin su zo. Shi an dalilin ake zuwa ana yin coci-coci a cikin daji inda babu kowa, mutane suna dariya. To waɗannan daurorin yanzu dai an samu an yi daura guda a Kwanni. Na zaɓi waɗansu ilmummuka ne waɗanda ina ganin cewa yana da kyau musamman ahli sunna mu dawo mu yi karatun ta su, domin yanzu yaƙi na cikin gida yana da sauƙi gare mu saboda an fara fahimtar mu. Amma Turawa sun yarda da cewa babu wanda an raye cikin ƙasashen musulmai in ba ahli sunna ba. Kidan dole su kunno muna wuta daga waje, dole kuma su tada muna wuta daga cikin gida, su taimaka ba duk wanda zai adawa da mu ko yake yayya da. To sai ni zaɓi waɗannan. Dalilin da kuma yasa na zaɓe su, galibi kun ga munan muna kula ne da littattafan da namu ne na gida. Duk littafin da nan an saba karanta shi, alhamdulillah, za mu ga malamai suna karantar da wani littafi. To amma in littafi ya shafi ƙasashen waje, yankunan da ba namu ba, sai ka iske akwai wani littafi mai amfani amma ba yankin ko aka rubuta shi ba. Saboda ƙarancin bincike sai ya zama to littafin kai ƙarshen ta ma za ka mutu ka koma ga Allah ba san da akwai wani littafin ba. To wannan yana da kyau mu canza wannan manhaji. Bibiyar duniyar musulmi, magabata na da, ya aka yi zai mutum zai rubuta littafi ya ce wane ya ce kaza cikin littafin shi, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, kuma wannan ya rayu gabacin duniya, wannan gabacin duniyar musulmi, wannan ya rayu yammacin duniyar musulmi, saboda kula da duk inda rubuce-rubuce suke da musulunci. Muna gane wannan da kyau. Duniyar musulmi tun a wancan lokaci da babu internet, yanzu kaga in kana son wani littafi da aka yi a wata ƙasa, kai tsaye ana iya turo ma shi ta WhatsApp. Su ko can da mutum zai iya yin balaguro na wata 6 kafin ya kai inda zai samu wannan littafi. Can da sai ka ba da kuɗi a rubuta ma littafin, ko ka zauna ka rubuta shi da kanka. Yanzu babu buƙatar wannan, kai tsaye za a turo maka shi. Wataƙila wahalar da za ka sha shine ta fitar da littafin. Kuma bilmunasaba, akwai littattafan da 'yan an ce ma babu littafi a kasuwa, ba shi ke nuna ba littafin ba za a nemo shi ba. Nemi PDF a hiddo maka littafin. Don yanzu littattafan da suke da muhimmanci a duniyar musulmi, idan aka saida su, Turawa ta ƙarƙashin ƙasa suke bi su hana a sake buga littafin. Yanzu ƙasar Misra akwai wuraren sai da littattafai waɗanda sun shekara 100 suna sai da littattafai, da yawan sun zuwa an mulke su. Kuma ba dole ba ne kamar yadda kake nufi a tura 'yan sanda, zuwa ne za a yi a ce ku kawo takarda wadda gwamnati ta baku ta sai da littattafai, ruksa. Kai shekara 100, kai ma gada da kai ga babanka, ƙarshen ta babanka ya mutu, kakan kakanka na yin buɗe wannan wurin sai da littattafai, ina za ka gano wannan takarda? Babu. Sai a ce to ka kulli. A yanzu Misra wuraren da an ka kulle na sayar da littattafai wallahi suna da yawa. Wanda duk yake rayuwa ƙasar Misra ku tambaye shi. Suna nan da sabbin program da suka zo da su na yakar addinin musulunci, wanda dole hankalinmu ya dawo zuwa ga duniyar da muke cikinta.
Rashin tunani, magabatanmu ba wai sun tsaya ne sun karanta nassoshi kawai ba, Alkur'ani da hadisi kadai. Duk wata mummunan aƙida da an zamanin su zaka sun yi rubutu a kanta. Idan da ba su san yanayin da suke ba, ba za su wannan rubutu ba. To, manya-manyan fannunuka da muka ɗauka guda huɗu shine ilmul istinbat, ilm al-istinbat. Da yau mu ɗaliban ilmi muke, za ka ga mutum ana zance istinbati, istinbati, istinbati. Wanda kalimar ɗaya in kace shin wai wannan kalimar me take nufi, ka jawo matsala. Kuma mutum ne wanda yana da'awa, in kace mai wai kalimar istinbati wai me take nufi kuma daga ina aka ciro ta, sai ce kaga dan bata karatu zai bata maka karatu. Ba bata karatu ba ne, gyara muku karatu ne zai. Saboda mutumin da yake son ka san abu akan hakikanin shi shine masoyinka. Amma wanda yake son ya baka sama sama, ko da ya san abin kaga ya baka shi sama sama, to bai son ka zama wani abu gobe. Wannan ilimin yana daga cikin ilimin da yake taimaka ma ɗalibin ilimi, in ya gane shi sai ya koma ga Allah yana amfanuwa da wannan manhaji. To sai na ɗauko wani littafi da aka yi a ƙasar Saudiya, saboda kun ga mu waɗansu littattafai suna da amfani, amma can aka yi su. Tunda ba mu damu da abin da a can, ba mu damu da binciken littattafai ba, sai zama to littafin ma baka taɓa jin shi ba, kuma alhali littafi ne wanda ba wai ɗalibin jami'a ba ko Dakta ko profesa yana bukatuwa zuwa wannan littafi. To sai na ɗauko wannan littafin dama da nake Saudiya a Riyadh na sai wannan littafin. Yanzu in za a bi da ko ba za a samu ba, sai ku iska an daina buga littafin. Sai na ce a diba min sama internet akwai PDF. An samu PDF, na ce to a yi ƙoƙari a ciro wannan littafin. Aka tura ma sauran 'yan uwa cikin abin da internet, WhatsApp, kuma zan sa a tura shi cikin group, wanda ke cikin group zai samu. Sai muka zo muka yi karatun istinbati dirasa ta'siliyya tatbiqiyya. Wani ɗan uwa ne da ke cewa Fahad bin Mubarak, masters kin shi akan ilimin istinbati yayi. To sai na ɗauko wannan ilimin saboda muhimmancin shi ga wayar ma ɗalibin ilimi kai, sai ni karatu kan shi. Kuma sai na ɗauki dirasa ta'siliyya tatbiqiyya, wai ilimin istinbati ya yake, mi ake nufi da istinbati a lugha, mi ake nufi da istinbati a shari'a, waɗanne ƙa'idodi ne malamai suka aza yadda ake yin istinbati shi karan kansa, sannan waɗanne ƙa'idodi ne za su nuna maka in an yi istinbati akwai kuskure cikinsa. Sannan kuma ni zo ni tabbaka istinbati, ko in ce malam ya kawo ni bidiya yadda ake yin istinbati a aikace. Mun yi kusan kwana ina ganin 9 ana wannan daura, amma sai ni fahimci ɗalibin ilimi ba zai iya amfanuwa da wannan littafin ba, musamman in yana alaƙa da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Sai ni bibi littafin tun daga farkonsa har ƙarshensa. Shi ya bi tsarin babi na ilimi, ni kuma sai ni koma ni bi tsarin babi na Alƙur'ani. Sai ni yi mishi tsarin da idan misali ayar da ya kawo shi babi zai kalla, ni ko sai in koma sai in kalli ayar Alƙur'ani. Sai ni koma kowane istinbati ina mai da shi daidai da ayar da ya zo cikinta, ko da ƙarshe yake ko tsakiya. Haka ne tun daga Bakara har Nasi duka istinbatat da ya kawo sai da na sake jera su. To Allah ya taimaka wannan daura ta ƙare, kuma wannan tsarin da na yi yana nan a rubuce, akwai littafi wani ɗan uwa ya ba da kuɗaɗe an buga, za a rarraba mai ɗan uwa, kowa zai samu wannan tsarin yadda abin za ka bi shi ka amfana da shi game da Alƙur'ani. Mun ji wannan da kyau ko? Abu na biyu, bayan ƙare wannan daura sai muka yi wutawa. Jiya an ɗan samu an gabatar da wasu karatuttuka, duk da yake ba su da alaƙa da daura, amma al'ada ce in aka zo in akwai damar gabatar da wani abu ko da kaɗan ne ana gabatarwa. Mun ji gidan rediyo na Tambara da safe an yi karatu takaitacce na 'yan mintuttuka. Mun je gidan rediyo na Sarauniya, shi ma an samu an gabatar da karatuttuka. Mun je can Meri An gabatar da karatu a jiya, yau kuma da yarda Allah gashi Allah ya kawo mu wannan wuri. Wannan littafi doktora ce da aka rubuta a ƙasar Saudiya. Mu ɗaliban ilimi muna da tsoron mu ga littafi shi na da girma. Saboda Allah, kaga yanzu mutum ya ɗauki littafi hakan ga shi in lillahi duk mina nan wa ko ba haka ba? To yana da kyau ka san ƙawa'idul bahar wa ƙawa'idul qira'a. Shi karatu fanni ne, ilimi ne, sai an koya ma yadda ka san a ce maka in ka je wajen karatu ga idan mutum ya hika sanin yadda ake bincike da yadda ake karatu, zai samu ilimi abinda za ka yi sati guda a kan shi, wallahi shi cikin 'yan awowi ya kare. Wannan yana daga cikin abubuwan da wani malami ya rubuta wani littafi, Alqira'atul Musmira. Wannan littafin an yi rubuce-rubuce a kan shi, amma na wannan malamin na samu wannan littafin sai bace cikin kayana. Shi na daga cikin littattafan da na yi bakin cikin bace wasu. Littafi ne ɗan ƙarami ta fuskar takardu, amma fa'idodin da ke ciki wallahi ko profesa yana da bukatuwar zuwa wannan, saboda za a koya ma yadda za ka yi karatu mai amfani cikin lokaci kaɗan. Kun ga yanzu za mu ga malamai wani littafi mujalladi 100, wani littafi mujalladi 80, ko ba ka ba ne? Sai ka ce yaushe za a karanta wannan? Irin waɗannan littattafai ba bibiyar su ake yi ba. Idan akwai mas'ala wadda za ka yi bincike kanta, to ai babi babi sai ka ɗauko littafi na malam wani a wannan babin, littafi na malam wani a wannan babin, littafi na malam wani a wannan babin. To in littafi 100 ne, daidai wannan babin duk za ka ciro abin da suka ci. Shi yasa za ku ga wani zai ce maka ka duba cikin littafi kaza a shafi na kaza, littafi na kaza a shafi na kaza, littafi na kaza a shafi na kaza, a mujalladi na kaza, sai ka rikici ka ce an kai wannan binciken. A'a, ya fi ka sanin yadda ake yi. Tun da littattafai suna da tsari, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu tsahara misali, babu siya, sai ya ɗauko wannan matsalar, sai ya ɗauko wannan littafi na wannan malamin. To cikin wannan littafin a wannan babin nan za a samu wannan matsala. Amma da za ka ɗauko littafin ka ce ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, zai yi wahala ka amfana da shi. Akwai littattafai na bahasi, akwai littattafai na muƙarrar da za a karantar da kai ɗaya bayan ɗaya sai ka ƙare su. Yanzu zan ba da misali ga wanda ke karatun fiqhul malikiya a nan ƙasashen mu. Littattafai na muƙarrar na malikiya sanannu ne. Mu fara tun daga qawaidi, duk da yake wani ba qawaidi yake farawa ba. Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Tuhfatul Hukam, Aqrabul Masalik, Mukhtasar Ibn Malik, Mukhtasar Khalil. Shikenan. To akwai littattafan da aka rubuta wanda in ba ma wani dan malikiya ba mai bincike bai san da akwai su ba, irin su Az-Zakhira ta Imam al-Qarafi, littafi ne ya kai mujalladi 80. Ayyuwa. Irin su Mudawwanatul Kubra. To su waɗannan littattafan maraji ne, ana koma musu ne idan ana bincike kan mas'ala. To ɗalibin ilimi haka ne za ka yi ka iya bincike, saboda sanin ƙa'idar bincike za ta taimaka maka. Abu na biyu, idan kana karatu ba ka da, bari in ce crayon ko pencil, kuskure ne. Yanzu kun ga littafin nan cike yake da alamomi, cike yake da alamomi, cike yake da alamomi. Diwonan bari ku farkon littafin biyu yadda yake rubutu. Crayon, in zan tahiya library sayan crayon, ban sayan fake guda ba, ba da guda ba, fake guda ba ban sayi, sai na sai fake biyar na crayon. Yan aje guda cikin motata, yan aje guda a ɗakina, yan aje guda a can wurin da nake ajiya, ko biyu. Saboda ni, saboda ina da buƙatar duk lokacin da wata mas'ala ta bijiro min ina da crayon tare da ni, sannan kuma ina da tayi crayon zuwa da nake sai buwat guda mai ɗa 80, sai in aje saura cikin mota. Da na ga wata mas'ala mai muhimmanci ina karatun littafi, sai in sa mata tare, in sa ja layi. Sannan kuma in magana tana da muhimmanci ƙwarai, sai in rubuta shafi na kaza. Kaga yanzu nan shafi na 500 783, shafi na 710, shafi na 399, shafi na 400, shafi na 403. A cikin littafin wasu matsaloli ne masu duk mai karatu bai rubuta mulahaza yana zub da ilimi. Kuma crayon abu da wanda ana iya shafewa, shi yasa duk inda ka gana jama layi magana ce mai muhimmanci, ba zub da karatun da nake. Matsala ko shekara 10 da na zo ni duba ga shafin da rubuta, shafin kawai zai shi. Mu yi amfani da wannan dama. A takaicin takaitawa, wannan littafi doktora ce da aka rubuta a ƙasar Saudiya a jami'a ta Ummul Qura in ban manta ba. Dalilin da yasa na zaɓe ta dan a yi daura a kanta, na farko dai in koya muna, in koya ma kawunan mu yadda littafi komi yawan shi idan za ka gabatar da karatu kan shi akwai yadda za a yi kowa ya amfana da shi ba tare da an sha wahala. Don yanzu karatu littafi in an ce yanzu karatun shi za a yi, a yau yana ganin sai mun shekara biyu da tawo. Amma akwai hanyoyin da za a bi a ciro fa'idodin shi cikin takaitaccen lokaci kuma kowa ya amfana da su. Can bibiyar shi ɗaya bayan ɗaya kuma wani sha'ani ne can nan. Wannan littafi sunansa al-ahadithul mushkila al-warida fi tafsir al-Qur'an al-Karim ardun wa dirasa. In an ce al-ahadithul mushkila, hadisai masu rikitarwa. Me yasa ne zaɓi wannan fi tafsirin Qur'an al-Karim, a cikin tafsirin al-Qur'ani mai girma? Akwai hadisin da za a zo da shi sai kaga ya ci karo da aya a zahiri. Dan Qur'ani yuna mutane ne waɗanda yanzu kuna ganin suna ta wasu babbatai sun hito suna can suna can, kamar yanzu suna daga cikin waɗanda ga yayi a wannan zamani. Ahli sunna wani ya hanka zo da irin wannan, shi bai rinda hadisi ba, amma zai iya kafa ma hujja da hadisi ya nuna maka abin da kai yadda da shi, to gashi ma ya ci karo da alkur'ani. To a matsayinka na mai kare hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi ka nuna mai wannan bai ci karo da alkur'ani ba? Ko bai yadda ba, al'umman musulmi ta gane inda an kasa ba gaba. Yadda shi ba dole ba shi muke buƙatar yadda shi ba, muna masa ne fatan alkhairi ya gane gaskiya ya gaba. Mun gane wannan? To wannan shine daura ta biyu da za mu yi insha Allah ta'ala a nan kenan, ita ce ta tawa, ita ce ta biyu. Saboda ɗalibin ilimi ya san ƙa'idojin da ake bi, a san in ka ga hadisi kaza ga yadda za ka yi bincike ka gane ga alaƙa shi da aya. Shi ma wannan littafin cikin taimakon Allah sai da ni bi shi tun daga Bakara hannasi, ya bi jerin babu bukari ko ni bi jerin ayoyin Alƙur'ani. Shi yasa idan an ka baku cikin wannan littafin da za a baku ƙarami, baka da matsala. Da ka zo ka dibi surar da kake tafsiri, da ka ɗauko wannan littafin misali, sai ka ga matsalar ta zo a cikin wannan littafi a aya ta kaza ne ta zo a sura ta kaza a shafi na kaza. Shi ma duka Allah ya taimake ni yayin wannan aiki. An wuce wurin. To shi kuma me yasa na zaɓi wannan ilimi? Saboda ilimi ne wanda shi zai sa wa ka iya kare sunna gaban kowaye a duniya. Idan Allah subhanahu wataala ya kaddara mun je Maradi, muna tunanin lokaci ya ba mu dama za mu wuce Maradi. Shi kuma akwai wani littafi da aka rubuta shi ma a ƙasar Saudiya ne. Saboda ina son waɗannan littattafan mu gane idan ya zamanto kai kamar yadda ake cewa kihin rijiya ne, kai littattafan ku ɗai ka san yadda aka mu'amala da su, karatun ka wani da illa ba. A'a, ka san yadda ake amfani da naka kuma ka san yadda ake amfani da na wani. Ita ma waccan masters ce aka rubuta a ƙasar Saudiya. Ahadithu sahihaini fil ahadithu al-aqida fi sahihaini allati yuhimu zahiruha at-ta'arud. Hadisai ne na aqida waɗanda a zahirin su zaka sun ci karo da juna. To a matsayinka na ɗalibin ilimi, ya za ka yi ka kare ka nuna ba su ci karo da juna mutum da dama su ‘yan ƙur'ani yuna da su turawa abin da suka so a nuna wanga hadisin ya bugu da wanga hadisin kira hadisai ƙarya ne. Wa ya tsaya yi wannan karatun don saboda ya ba addinin shi da aƙidar shi kariya a wannan zamanin da muke ciki? Idan Allah Ya kaddara ya ba mu iko kuma za mu ci Zandar. To shi maudu'i na Zandar shi ne yake da faɗi ƙwarai da gaske, wanda ina tunanin shi ba za a iya ƙarewa ba. Amma shi ma littafin da za a karatu shi ne wanda ya shafi wani littafi ne, doktora ce aka rubuta a ƙasar Saudiya, shi ma sunansa Alƙawa'id Al'usuliyya Al-Mu'athira fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a war Raddu ala al-Mukhalifin fiha. Alqawaid al-usuliyya ƙa'idoji ne na usulul fiqh, al-mu'athira fi aqidati ahli sunnati wal jama'a, wanda suke tasiri a cikin aqida tamu ahli sunna wal jama'a. Sannan warraddu ala al-mukhalifin fiha, ya za ka yi raddi ga wanda ya saba ma aqidarka? To shi wannan littafin doktora ce da aka rubuta a jami'a ta Madina ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma na zaɓe shi da yake yana da matsaloli masu yawa. Saboda ni, saboda yana daga cikin mushkilar da mu ahli sunna da dama sauran suke fama da ita, ƙa'idodin aqidar mu ba mu sani ba. Mun san aqidar mu, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Amma idan dan shi'a ya zo yana son ya tattauna da kai, ya zaka ba shi ƙa'idodin da zaka ruguza shi kuma ka nuna mai aqidar shi ce kuskure? Wallahi ba kowa da wannan ilimin ba. Kuma ina kira zuwa gare mu, duk mutumin da bai san ƙa'idodin ilimi na raddi ba, kada ya tattauna da waɗannan mutane, don su an koya musu, kai kuma baka karanta ba, za su iya maka illa. Ka zo hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ce inna ma'ashar al-anbiya ko nahnu ma'ashar al-anbiya ko nahnu al-anbiya la nurath. Hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu annabawa ba a gado. Ka rubuta wannan hadisi ga wannan shi'a, sai ce maka to kai wanga hadisi ƙarya ne, kuna kun ka kirkira shi ɗan sunna. A ce to bi dalilin kai ce gashi Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dauda. Shin Sulaimanu annabin Allah ne kuma annabin Allah ba ne? Dole kai annabin Allah ne. To kuma Dawuda ma? To kuma kai ka ce hadisi ya ce ba a gado annabawa. Shi ce kuna kun ka sai kun kirkira abin kuɗin ku ci amana Ahlul Baiti. To saboda Allah da za a zo ma da wannan shubha ana tattaunawa ba ka san yadda za ka yi ba. Shi don Allah ba ka daga cikin matsala ba. Don haka mu mai hankalin mu da kyau, wanga karatu da kun ga ina yi, wallahi akwai wani abu da ke cikin raina wanda ya sa ni tsaya waɗannan karatukan ni musu tsarin da ma za su bi daidai da Alƙur'ani, saboda wallahi rayuwa ba ta da tabbas. Yana daga cikin abin da nake roƙo Ubangiji, ko ban samu komi ba, waɗanda daurorin da suke da alaƙa da waɗannan ilmummukan, ina fatan Allah ba ni ikon kare su. Dalili, za su taimaka ma matasanmu masu tunkara suna ganin sun yi karatu, a zo da shubha guda ai ta tawiliya, baka san yadda zaka mai da raddi ba wanda zai kama haƙiƙani. To kaga iya ce maka ya zaka yi, kuma sai ce kai dakata dakata dakata, baka ji abin da Zakariya ce ba: rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira wa qad balagtu wa kanat imra'ati aqira idh nada rabbahu nida'an khafiyya qala rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني. Zakariya annabin Allah na ka yi da wannan, kuma Yahaya annabin Allah na kuma ce yarithuni, kuma ka zo da hadisi sai ku kun gani ku da kun ka kirkira abin ku yan sunna. To dan haka sai ni zaɓi wannan littafi. A yanzu littafin an yi bida ta a Saudiya ma an rasa, kuma Saudiya ne aka yi shi. Magana da nake muku ba ta wasa bace ba. Kuma littafin a internet sai dai ka ga hoton shi. Saboda ni littafin tun da ni gan shi na san littafin yana da muhimmanci. Ni bincike nan duk Kano da Ina nan kusa kusan nan ba a same shi ba. Ni tura, ina da mutane a Saudiya a nemo littafin. Sai cikin sa'a na aka je a wata maktaba, aka zo aka samu shi. Tun da aka samu wannan littafin, yanzu na sayan babu. To sai ni nemi wani mutum, ni ce ya sauke min wannan littafin. Nan Nijar, duk hanyar da aka bi a sauke littafin nan an bi, an ka kasa. Ni kire wani ɗan uwa da a Saudiya, ni ce mai littafi kaza nake so. Ya shiga wasu hanyoyi da kyat ya samu ya sauke littafin. Shi na sakowa, ni ce turo min. Ana turo min, ni ce to ai maza maza a buga shi. Dalili kuma, mu sani duk littafin da zai yi ma addini hidima mai kyau, Turawa ba za su taɓa bari a sake buga shi ba. Ba gaya ma za a yi ba, akwai wanda za a gaya ma a ce mai in kai yi sake an ka sake buga littafin nan da mu da kai ne. Waɗanda da uba, waɗan uwa da uba ɗana shiga ciki, kai baka ba su abin da ake yi ba. To haka suke yi don abin da zai sa musulunci ya yi ƙarfi a ƙasashenmu. Akwai hanyoyin da suke bi, in dai jagororin daga mulkin ku suna jin tsoronsu, to ta nan ake bi. Saboda an san al'umma ba za ta yarda da wani abu ba, amma za a bi tsari sai a ce to wanda ke kula da wannan abin an hana shi. Zan ba ku misali ɗaya. Akwai wani babban malami a ƙasar Saudiya, babban malami ne na ilmul qira'at, kuma malami ne mai kuɗi na fitar hankali. To akwai wata makaranta a ƙasar Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Wannan makarantar shi yake ɗauke da kula da ita shekaru. Ba zancen kuɗi ake ba, da an faɗa yana tura musu kuɗaɗe ne waɗanda za a yi aiki ko na wata 6 ko na shekara ɗaya. Turawa da suke son su tsaida shi saboda sun ga wannan aikin yana musu illa, sai aka ce ma gwamnatin Saudiya mutumin nan yana taimaka ma ta'addanci a ƙasar Cote d'Ivoire. Aka kira shi aka ce to cikin mallan kana taimaka ma ta'addanci, ai ba cewa za a yi Amerika ta yi magana, ta yi magana. Don haka wannan taimakon a yanke shi. Aka yanke taimakon. Da yake mutum ne mai son addini, sai ya bi wata hanya yake tura kuɗaɗe ana aiki ta ƙarƙashin ƙasa. Ya yi shanjan system da sai sun kai enquête, sun ka gane yana ga taimaka ma makarantar, amma ta wata hanya. Magana da nake muku yanzu, malamin nan an zo an kama shi, an ɓadda shi. In dai ba kwanakin da aka sako shi ba, sun tsaida da ayyukan shi gaba ɗaya. To masu taimaka muna an tattare su. Shin wai wai addinin nan na Larabawa ne su kaɗai suke son shiga aljanna? Sannan mu yanzu in ba mu yi tsaye ba, a ce yau littafi na dala 100 kullum sai mun je ONG wai wajen Larabawa su ba mu littafin da 'ya'yanmu za su nema aljanna da shi. Abinda mun yi ƙarfin shi yau a ce makaranta, malami mai karantar da 'ya'yan al'umma a unguwa yana son a sai mai Bagadadiya ɗa 100, Bagadadiya ɗa 100, dala 40 40, gida 100 na wani 40 40 gida 100, 200 fois 200 francs multiplié par 100, ba 20 000 ba? To 20 000 za mu komawa a zo wagga ONG ta ce ba a kawo ba, mu jira wagga ONG ta ce ba a kawo ba. Me jika 20 in ba da zuciyarmu ta riga ta mutu ba game da taimaka ma addinin Allah? Kuma ƴaƴanmu na hana su karatu ba, kuma mutanen da kuke gani ana bibiye da suna. Balarabin da zai turo ya ce a kawo kaza a ƙasashen Afirka a taimaka ma mutane, Turawa in suka gani su ce a hana ko a ɓadda shi. Suna son taimakon, amma hanyoyin wasu daga cikin kuma ba su da kishin a turo a ce a taimaka kuma a taimaka ba. Ni ina nan na yi aiki a wata ONG, ba da son wani sunanta, ta Saudiya ce, amma na daina aiki a can ba don wani abu ba, ni da kaina ne kuma ni gabas iyawa ni da ni ne. Dalili kuma ni na zaɓi da awa, na ga wannan aikin na ONG yana tauye ni game da gabatar da ayyukan da nake ma musulunci. Nace musu na aji. Akwai lokacin da Balarabe guda zai ba da kuɗi a buga kwantina ta littattafai na karatu a turu. Akwai wanda zai ce Akwai kamar wani livre shi na nan mai fassara ta Alkur'ani ta Faransai, za ku gan shi izib 6, ba mun gane shi ba. Balarabe guda zai ba da kuɗi ya ce a tahi wurin buga littattafai a wata ƙasa a buga guda 100,000 a turo a zaka a ranar, amma ana zakuwa aka kawo su. Wasu in turawa sun jiya a hana su shigo, wasu kuma in sun shigon a yi kwana da su a ji waɗansu wurare a sayar da su. To bai yiwuwa mu ce aikin addini dole sai mun jira wani ya yi muna kaza, ya yi muna kaza, ya yi muna kaza. Mu yi aikinmu da abin da Allah ya bamu, in wani ya kawo riba ce. Amma gaskiya sako-sako da muke yi da abubuwan da muke yi, wallahi yana nuna fa muna wasa da mustaqbal na 'ya'yanmu. Wannan littafin shi ma yana ɗauke da matsaloli na aƙida da yadda ake tattaunawa, ƙa'idodin gaba ɗaya sai da nabi su. Shi ma littafin nabi shi tun daga Bakara hannasi nin mai da shi bisa ga tsarin Alƙur'ani. To shi wannan yana da masail masu yawa, muna tunanin yana da wahala ya ƙare a can Zandar in Allah ba mu iko. Wataƙila in lokaci bai kure ba, waɗanda matsalolin su ne za a tafiya da su can wajen Agadas in Allah ba mu iko. Sannan kuma a in Allah ya ba mu iko a Dogon Duci, insha Allah ta'ala, muna son ai karatu na ilm na mustalahul hadith, ƙa'idodin ilimin hadisi, wanda yana daga cikin abin da ya bambanta da'awa ta sunna da duk wata da'awa wadda ba ta sunna ba. Dama malamin sunna in ya zo, daga cikin manya-manyan abin da yake ba muhimmanci karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a gane wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, kuma ya karantar da aqida ta magabata. Wannan suna daga cikin abin da ya bambanta da'awa ta Ahlus sunna da kowace irin da'awa. To me yasa ni zaɓe waɗannan fannoni? Shi ne maganar mu ta ƙarshe saboda lokaci ya fara tafiya. Dibo a wani gidan tele da ake kira Sunna TV EKS a garin Yamai, sun neme ni in gabatar da karatu. Na gabatar da karatu akan wani ilimi, aljam'u bainal ayat. Yaya ne idan wannan aya ana ganin ta ci karo da wannan aya, ya za a haɗa su? Tunda wani Qur'ani ma bai yarda da shi ba, kuma zai zo ce maka to nan Qur'ani ya ce kaza, nan kuma Qur'ani ya ce kaza. To ya aka haka? Allah ya ce in kiyama ta tsayu bai tambayi kowa. Fa idan shaqqat as-sama'u fa kanat wardatan kaddihan fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ce cikin suratul Hijr sai ya tambayi kowa, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin. Kuma duk Qur'ani ne, kai na nan Qur'ani ne. To kaga idan babu ilimin yadda ake aljam'u bainan nusus, kai ya zaka ba da amsa? Wanga ba wani littafi na za a ɗauka ba a ce maka a'a dole in wani na tsayaye wani tunanin yadda zai haɗa wata matsala. To amma malamai sun abar ƙa'idodi waɗanda za mu yi aiki da su ko da sun bar duniya, ga irin in matsala ta samu ga hanyoyin da za a bi. Na ɗauki littafi guda biyu na yi karatunsu a wannan gidan TV EKS. Na farko littafin As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi. Littafi na biyu Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatul Kitab na Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Waɗannan littattafan sai da bi su gaba ɗaya tun daga farkon su har ƙarshen su. Shi gudan yana da mas'ala 1236, shi wancan na Asilatul Qur'anil Majid, shubha da aka kawo 1236. Shi ko wancan Daf'u Ihamil Idtirab da shubha 200 da wani abu, duka da hada su. To wannan karatun yana matsayin yaya zaka hada tsakanin aya da aya idan suka ci karo da juna. Ɗai kenan. Shi ko ilimin istinbati yanzu da aka yi daura saƙonni, yaya ne idan aka zo ma da mas'ala babu ta a nassi ƙarara, ya za ka fitar da ita? Ita ko wadda za a yi nan tawa, Insha Allah ta'ala in an jima za mu fara. Yaya ne in an ka ɗauko ma hadisi da aya an ka ce sun ci karo da juna, ya za ka yi ka ba da amsa? Ita ko wanda za a yi Maraɗi insha Allah ta'ala, yaya ne an ɗauko maka hadisi da hadisi an ka ci sun ci karo da juna, ya za ka ba da amsa? Shi ko wanda za a yi ta ƙarshe wanda muke tunanin a yi ta Zandar ko har da Agadas, in Allah ba da iko, mu sani ba da yadda lokaci ba da dama. Yaya ne ahli sunna zai kafa hujja akan aqidarsa? Ke zamanto ilimi wannan kamar ulumul ala ne a ilmance, a baka ka'ida, kana shirye da tattaunawa da duk wani mugu, saboda su san da ba wai tsoron su muke yi ba, kuma mu akan gaskiya muke. To shi dalilin da zaɓi waɗannan, shi na EKS ya ƙare. Ko yanzu ka shiga cikin Telegram wurinmu, akwai karatu da aka sa haɗa nassoshi. Allah ya taimake ni cikin halka 259 ni ƙare wannan karatu, kuma yana na saman internet Telegram. Muka yi halka ta 260 wadda muka tattauna da su sauran waɗanda suke da gidan tibin, muka ƙare bayani. To yanzu kuma za mu shiga cikin wannan aiki. Kenan ka iya haɗawa tsakanin aya da aya, ka iya haɗawa tsakanin aya da hadisi, shi ne nan tawa, ka iya haɗawa tsakanin hadisi da hadisi, Maraɗi. Shi kuma istinbati, ka iya in an ka kawo matsala in babu ta a nassi, ka san yadda ake fitar da ita, hanyoyin da malamai suke bi. Shi ko wancan na Zandar, ka san ƙa'idodin da an ka gina aƙidarka a kansu, don saboda in an zo tattaunawa ka ba da hujja a ilmance mai gamsarwa. To wannan shi ne hadafin shi da waɗannan karatuttuka. Ba mu kada mu yi wasa da waɗannan ilmummukan. Yanzu kuma wannan littafin gaba ɗai ƙa'ida uku na an ka rubuta shi. Duk littafin da kuka gani, duk kun ga yawa ne, ƙa'ida uku na ciki. Amma abin ya yawa zo karatu. To shine kamar mi daɗin sanin yadda abu yake. Kaga yanzu in ka gani shi zai baka tsoro, amma inda kuna ma ƙa'idodin da aka rubuta shi akan su, to da mun shiga karatu duk inda mun ka zo buɗe ko haɗe za mu yi, domin muna da makulli. To amma in ka dibi girman littafin da baka san ka'idar da an ka rubuta shi ba, wahala za ka yi. Ƙa'ida uku ne da ka riƙe su, shikenan duk inda mun ka zo da na faɗo waɗannan ƙa'idodin za ku gani. Da na ce to yanzu wacce ce za mu aiki da ita, sai ku gani karatun ya fito, karatun ya fito. Ko ba a ƙare wannan littafin ba, mu kai bayanin wai ƙarshe ba, wallahi kana gane waɗannan ƙa'idodin shikenan. Duk ɗan ƙur'ani da haɗu da kai da ya zo ya kawo maka wata aya ce ta ci karo da wani hadisi, sai ka ce mai a'a, baka gane ba ne, nan kaza ne, nan kaza ne, nan kaza ne. Yanzu misali na ƙarshe da zan bayar, hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam an ka ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyamah as-salah. Abu na farko da za a yi mutum hisabi ranar tashin alkiyama, sallah. Wani hadisi ya zo kuma ce awwalu ma yuqda bainan nasi tumi fi dima'i, farko abin da za a yi mutane hukunci shine jini. Wani hadisin kuma ya faɗi farkon awwalu man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah. Sai ce to kai kaji ya wai wancan hadisin kaji an ce kaza, saboda wai izgili ya cin wancan hadisin, wai hadisi wai an ce kaza, shi ko cikin wancan hadisi wai an ka ce kaza. Sai ya tambaye ka ya ce maka wai an ka ce maka mutum ya faɗi magana biyu sun ci karo da juna, ni ka ɗauke shi ce makaryaci. Sai ce to a ce maka annabi ya yi magana ɗai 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 har magana 40 kala daban-daban. To me yasa? Saboda abin da suke son su ci. Wannan na kawo muku misali ne na cewa magana 40. Ina maganganun da aka kawo cewa akwai sa'a a cikin yawmul jumu'a wadda ana fatan idan mutum ya addu'a za a karɓa mishi. To akwai magana sun kai 40, sauran ba hadisai ba ne. To amma duk ya mai da su hadisai saboda yi wasa da hankalin mutane. Yanzu idan aka zo ba da wannan, ya zaka ba da amsa? Shin ranar tashi alkiyama sallah da a fara hukunci ko jini ko waɗancan mutanen da an kace mutum uku, da wanda an ka ba ƙarfi, da wanda an ka ba ilmi, da wanda an ka ba wadata, kuma kowane awwalu awwalu an kaci? Sai ta muka hadisai na kenan ka ga maganar nan daga nan ka gane hadisan nan Ba gaskiya ba. To in ka san yadda ake tattaunawa, za ka kwantar da hankalinka, mataki-mataki za ka bi shi. Mataki na farko shine cewa waɗanda an ka ce farkon waɗanda za a saka a cikin wuta, ba cewa an kai farkon wanda za a yi ma hisabi ba. Shiga cikin wuta daban, hisabi daban. Ƙaddarta ma mu ɗauki hisabi ne ma za a yi musu, tunda Allah ne zai tambaye su. Su waɗanda mutane ne na farko waɗanda za a fara yi ma hisabi game da ni'imomin da Allah ya ba su, waɗanda sun ka ɓoye mummunan aiki sun ka bayyana aiki na gari. To sai Allah, tunda sun ɓoye nan duniya, yake son ya bayyana su, shi yasa sai aka su farkon waɗanda za a sawa. Domin cikin waɗanda Allah ya ba ni'ima akwai wanda ya bijire kamar kafiri, wani Allah ya bashi kuɗi ya sa cikin sabon Allah, wani Allah ya bashi mulki ya sa cikin sabon Allah, wani Allah ya bashi ilmi ya sa cikin sabon Allah. Waɗannan su zahiri suke. To waɗanda za a farawa da su, waɗanda sun kai tunanin sun ɓoye, to cikin masu waɗannan ni'imomin waɗanda suka ɓoye su ne za a fara da su. To da an ka ce awwalu ma yuqda bainan nasi fi dima'i, nan abu na farko da za a fara yi mutane hisabi game da haƙƙin ɗan adam tsakanin shi da ɗan adam shine jini. Shi ko wancan da aka ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amali yawm al-qiyamah as-salah, na ana nufin tsakaninka da Ubangijinka, domin sallah Allah ne kake yi ma ita. Sai ka ce to a nan yanzu ku duba ka'ida guda ce zama ɗauka: awwaliya mutlaqa da awwaliya muqayyada. Rike da kyau, awwaliya mutlaqa da awwaliya muqayyada. In an ce awwaliya mutlaqa, ita ce awwaliya sake ba kaidi, wadda ba wani abu wanda zai shiga gabanta. In an ka ce awwaliya muqayyada, awwaliya ce wadda aka dabaibaice, wani abu zai iya shigowa. To kaga dan Qur'ani yuna misali sai ce kai shi, kaga shi ba yarda da hadisi ba, kaga ko na wannan bayani ai bai yarda ko in dai faɗa mai ka'ida ta usulul fiqh zai yarda, sai ya ce to yanzu mu dawo alqur'ani, ba dai ka da qur'ani ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani Allah ya nuna shine farkon wanda ya musulunta. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, ce an umurce ni in zamanto farkon wanda ya musulunta. Kaga nan babu da saɓani tsakanin su, sun yarda da wani nasi ne. Abu na biyu, ƙarshen suratul an'am kuma ya faɗi cewa shine farkon wanda ya musulunta. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wanda Qur'ani ne ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon musulmi. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen mu annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi satami wa khataman nabiyyin. Shine ƙarshen annabawa da manzanni, kuma ya zama to farkon musulmi. To annabi Nuhu wani addini? Sai ka ce mai bari mu bari ga in kawo na ra'ayi ka kawo naka, bari mu kuma Qur'ani a alqur'anance. Watlu alaihim naba nuh id qala liqaumi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati llah fa'ala allahi tawakkalt فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. كاجا النبي نوح مسلم شيء. النبي إبراهيم يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم كبر جماعة شبه. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. Annabi Sulaiman wani addini yayi? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Annabi Yusuf wani addini yayi? Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani muslima.
Annabi Isa wani addini? Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyun nahnu ansarullah amanna billahi wa shahid bi anna muslimun. Annabi Musa wani addini yayi? Musulunci. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Yaqub da ƴaƴansa musulunci suka yi. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'd qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. To duk annabawan da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi musulunci suka yi, kuma nan Qur'ani ya ce shine qul inni umirtu an akuna awwala man aslama. In baka yarda da awwaliya muqayyada ba da mutlaqa, ka samu matsala. Dan sai a ce kenan yanzu Qur'ani ya warware kanshi. To amma nan awwaliya muqayyada ce, qul inni umirtu an akuna awwala man aslama min ummati ko fi zamani. Wannan shi ne abin da ake nufi. To da haka ne zaka abin da ya yarda da shi wanda an muttafaqun alaihi, da shi zaka kafa mishi hujja, kuma magoya bayan shi su gane soki burutsu ne yake. Amma in ba haka ba, ka mu ba mu yarda, wallahi ba a taba sunna, mu wallahi ba mu yarda. Kana cewa ba a taba sunna, yana cin shi na bayanan shi, sai shi maka illa ce mai zo a tattauna. Allah ya kyauta. To yan uwa musulmi, lokaci ya zo ƙarshe, kuma ga mukaddima ne mun samu mun dan faɗi wasu abubuwa. In an jima insha Allah ta'ala za mu dawo. Muna fatan waɗannan makiya addini da suke ƙoƙarin su yaƙi addini ta kowace fuska, Allah ya karya su. Abinda muke faɗa game da irin sharrin da suke yi, ba wai dan saboda yana muna daɗi ba, ko ku misali kamar abin ya shafi wata ƙasa ne bai shafi wata ƙasa ba. Dan wani yaji an ce Saudiya, kun san makiyan sunna sai ce kun jiya a Saudiya ma an ce ai ana kaza. A'a, har yanzu babu inda ake taimaka ma aqida ta sunna a duniya irin ƙasar Saudiya, tunda malaman suna nan kuma ana ayyukan, muna ganewa. Amma mu idan aka yi ma musulunci sharri, za mu ce an yi ma musulunci sharri, an biyo ta wuri kaza, ku tare, tunda ita Saudiya alƙiblar musulmi ce. Kenan su tunanin turawa su bijiro ta wannan, ba dan saboda muna kiyayya da Saudiya ba, dan saboda ba mu ƙaunar Saudiya ba, bal ma littattafan da za mu karanta dukkan su da nufa babu wanda ba Saudiya aka yi shi, banda wancan littafi na As'ilatul Qur'an al-Majid wa Ajwibatuha, shi Misr aka buga shi. Wanga littafi na Manhajul Istinbat da muka yi karatu a fanni, a Saudiya aka yi shi. Wanga littafin al-Ahadith al-Mushkila, a ina ka yi shi? A Saudi. Wancan Ahadithu Sahihaini allati yuhimu zahiru at-ta'arud, a ina ka yi shi? A Saudiya. Wancan ma al-Qawaid al-Usuliyya al-Mu'athira fi Aqidat Ahli Sunnati wal Jama'a wa Radd al-Mukhalifin fiha, a ina ka yi shi? A Saudiya. Kawai ya fake saboda zamanin intanet na ce kun jiya su ma yanzu suna can an ce kaza, an ce kaza. Mu wannan ƙasa alƙiblar musulmi ce, kuma muna fatan yadda muke fatan Allah ya kare mu, haka ne muke fatan Allah ya kare su, saboda kariyar da suke ba wato sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam da aqida ta salaf. Nan ya kamata in ja burki. Abinda muka faɗa da mutum ne, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.